Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi, babi na 33. A falo ma sai da ta tsaya yin inda-inda ganin Minal a zaune, ta dube ta ta ɗan yi murmushi, ta ce, "Ai har ma na gama, sai dai mu je ki ga yadda girkin yayi." Suka shiga kicin ɗin. Ta gama komai har tsaftace gurin ta yi. Abdullah ya fito daga ɗaki sanye yake cikin riga navy blue da baƙin wando jeans, sai kamshi yake bazawa. Tsaye yake a bakin kicin ɗin yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ce musu, "Har yanzu ba a gama aikin ba kenan?" Minal ta saki dariya ta ce, "Ai mun gama, bros." Ita kuwa Aisha, baiwar Allah, kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta, tana jin yadda zuciyar ta ke baksin da gangar jikinsa. Yayin da kamshin turarensa na mata wani irin daɗi, yayin da ke ƙara saka ta cikin nishaɗi yake kuma kashe mata jiki. A hankali take satar kallonsa ta ƙasan idanunta, shi ma sarai ya gane kallonsa take, don haka a sau kake ce, "Ni zan fita, amma idan kin tashi tafiya ki min waya, zan turo miki direban ku, kin san anti taku ba ta da direba." Ta yi dariya ta ce, "Ai na ce wa Musa ya dawo, ina gama ya kusan dawowa." Ta ɗaga kanta tana kallon agogon bango. Ya dubi Aisha da kyau, fuskar sa ɗan sake, sai kamshi yake zubawa. Ya ce, "To madam, ni zan je in ga Dr. Sagir." A hankali ta ce, "To, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Ya juya yana takun nan nasa mai ɗaukar hankali, duk wanda ya kalle shi. A hankali Aisha ta ɗago ta bi bayan shi da kallo. Take ta ji wani irin tausayinsa na ratsa tsantsar jikinta. Ta san a gajiye yake, gashi ya kasa samun nutsuwa a tare da ita, bare ya samu yayi bacci. Ji ta kamar ta jawo shi ta hana shi fita ko ina, don wani irin mungun kishin sa ne ya bakunci ƙahon zuciyarta, ta yadda take jin komai rintsi ba za ta iya rabuwa da shi ba. Gabanta ta ji ya soma faɗuwa, zuciyarsa na wani irin bugawa da sauri da sauri. Hannunta ta sa ta dafa saitin zuciyarta tana sake kallon mijin nata. Limshe ido ta yi a hankali ta saki numfashi mai ɗumi har ya fice daga falon, idanunta na kallon ƙofar da ya bi. Nan da nan kuma ta ɗauke idanunta don kar Minal ta gane shi take kallo. Yayin da Minal ta gama karance ta tsaf, ta yi murmushi ta basar kawai. Ta ji rayuwarsu ta burge ta ita da shi, ba ƙaramin matching suka yi da junansu ba. A nan ta gane ai dole nema brother ɗinta ya so mace irinta, ga nutsuwa haɗe da tsabar kyau. Bai fi mintuna 20 da fita ba, ita ma Minal aka zo ɗaukar ta. Aisha ta ji kamar kar ta tafi har ta bari Minal ta gane hakan. Cikin sanyin jiki ita ma Minal ta ce, "Ai zan kuma dawowa." Ta kwaso masa tsarabar da ta yi musu a Germany ta bata, a nan ta ƙara siya zuciyar Minal. Gidan ya sake dawowa daga ita sai halinta. Ta dinga rayawa a ranta in Allah ya so ita ma gobuwar haka tana gida cikin danginta. Kawai ta ji zuciyarta ta canza, duk jikinta ya yi sanyi, ranta ya ɗan ɓaci, ko kuma duk rashin ganin iyayenta ne, oho. Na haka ta ce kuka za ta saka wa Abdullah gobe goben nan ya kai ta gida. Miƙewa ta yi ta shiga store ɗinsu, ta nufi inda fridge take, ta buɗe sakamakon ƙishin ruwa da ya taso mata. Tana buɗewa ta ga babu ruwa ko ɗaya a ciki sai fresh milk, don haka ta sa hannu ta ɗauka ta kafa a bakinta ta sha, ta mayar da sauran, sannan ta shiga wanka. Tun a wajen wanka ta soma jin canji a jikinta, don ji ta yi gaba ɗaya tsigar jikinta sun miƙe tsaye, hatta nonuwanta sun sake wani irin cikowa sun tsaya cak. Ta cikin mirror ɗin bathroom ɗin take kallon kanta. A hankali ta sakarwa kanta ruwa bayan ta fito daga wanka. Zama ta yi ta miƙe jikinta da mayuka masu daɗin ƙamshi, ta feshe jikinta da turaruka kala-kala masu sanyin ƙamshi, sannan ta je ta sanya kayanta. Daidai lokacin ta ji ana kiran sallah, ta zo ta tada sallah, don dama ta yi alwala. Bata tashi ba sai da ta yi isha'i. Bayan ta idar ne ta dawo falo ta kwanta kan three-seater tana lumshe idanunta. Wani irin son buƙatuwa ne ta ji yana taso mata, yana bin kusfa-kusfa na gangar jikinta, wadda ta rinka jin kamar ta yi hauka. Kafafunta ta matse waje ɗaya haɗe da kamo lips ɗinta tana cizawa kamar mai rawan sanyi. Haka ta rinka ji a jikinta na kyarma. Ta rintsa ido tana tuno yadda Abdallah ke sarrafa ta a bed da yadda yake murza breast ɗinta. A idanuwanta a rintsa suke, amma a zahirance take ganin su yana kusanto ta. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan Abdallah ya shigo, kasancewar garin da sanyi, amma duk lokacin bai fi 7 da 'yan mintuna ba. Da hanzarinsa ya shigo gidan yana Salis. Kwance ya ganta a takure kamar mai jin sanyi. Ta ɗan buɗe tsamammun idanunta tana bin shi da kallo kamar ta fusgo shi gare ta haka ta ji. Shi ma tsayawa yayi yana nazarin yanayinta, ya ɗan yi murmushin mugunta, sannan ya je ya buɗe firij ya ga alamun ta sha fresh milk ɗin da ya zuba mata DRS tablet a ciki. Don haka ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shiga wanka. Cikin sauri-sauri yayi ya fito ya dawo falon. Yi sanye da ɗan ƙaramin casual da ya manne da jikinsa. Har inda take kwance ya ƙarasa ya same ta, ya ɗaga kanta ya zauna ya maida kan ta kan cinyoyinsa yana shafa gashin ta ya ce, "Madam, yaya ne?" Ta yi shiru bata ce komai ba, ya ci gaba da shafar gashin ta zuwa wuyanta. Ita kuma sai lumshe idanu take, ta shige jikinsa tana shashafa gashin jikinsa. Shi ma a matsayi yake da ita, amma ya fi son ta kamu sosai kafin ya soma aiwatar da wani abu. Kukan shagwaɓa ta soma yi, a hankali ya ɗago ya haɗe ta da jikinsa ya rungume ta tsam. A hankali ya kai bakinsa cikin kunnenta yake tambayar ta, "Menene na kuka kuma? Din dai kuka bai miki wuya." Ta sake shigewa jikinsa tana mutsu-mutsu da kafafunta tana taɓa wasu wurare daban-daban a jikin shi. Hankali yake sauke numfashi, da ƙyar ta yarda ya ci abinci, duk ta bi ta narke masa. Shi ma haka ya shagwaɓe mata tamkar ba shi ne ɗazu a ɗakin mitin ba. Jikinsa har rawa-rawa yake, ganin za su iya zubewa a gun yasa ya ɗauke ta sai master room. Cikin rawar jiki ya soma cire mata kayan jikinta, a hankali take sakar masa dariya. Ya kallo ta da idanun shi da suka gama juyewa tamkar ba nasa ba, har ta fara tsorata da yanayin shi. Ya kwakwame ta sosai a jikinsa ya ce, "Okay, dariya ma na baki ko? Ke za ki yi bayani ne a jikin ki yarinya." A hankali bakinsa daidai kunnen ta ce, "Aisha, me yasa kike wahalar da ni ne?" Cikin muryar da ta gama kaiwa kololuwar bukatuwa ta ce, "To kuma me na yi yanzu? Ba na son ganin ki da irin wannan kayan masu nauyi. Masa especially idan zan yi." Ta yi saurin haɗa bakinsu ta soma tsotsa suna kallon cikin idanunsu. Cikin ƙwarewa da salon da Abdullah ke koya mata, take shafa duk inda hannunta ya ci karo da shi a jikinsa, wanda shi da kansa Abdullah kusan mutuwar zaune yayi dan mamakin abin da bata taɓa ƙoƙarin yi masa kenan ba. Kallonta yake sosai, zuciyarsa na wani irin harbawa. A zuciyarsa ya ce, "Wayyo Allah, daɗi kashe ni." Nan da nan fa igigice ya soma hawa kan network dan ba ƙaramin tsuma shi Aisha ta yi ba. Bai gama da wannan mamakin ba ya ji hannunta na yin ƙasa-ƙasa sai kan jijiyarsa. Ai bai san sanda ya tsaya cak yana binta da wani mayan kallo ba. Wani irin wahalallen ajiyar zuciya rinka saki yana lumshe idanun shi. A hankali a hankali take shafowa haɗe da ɗan mammatsa kan jijiyarsa. Ai gaba ɗaya manaja Abdullah ya ɗimauci ya soma sakin layi. Da zafi zafi ya soma ya matsa jikinta da kai wa kowane part na jikinsa tumba yana furta sunan ta, "Wayyo Aisha daɗi." Gigicewa ta yi ganin yadda yake wasu abubuwa tamkar mayunwacin zaki. A hankali ta cire hannunta, idanun shi da suka gama lumshewa ya ware su a kanta, yana sake jawo hannunta zuwa kan jijiyarsa. "Please continue to eat for me. I really enjoy it. If possible, suck it for me please." Yana ƙoƙarin kai bakinta kan jijiyarsa. Dan gaba ɗaya ya gama ruɗewa. Cikin rawar jiki ya kwantar da ita ya rinka lasar duk wani part na jikinsa da harshensa. Wani irin damƙa yawa dukiyar fulaninta ya soma sarrafa su yana goga mata gashin fuskarsa a jiki. Wani irin tsutsa yake masu har wani zafi zafin daɗi daɗi take ji saboda yadda yake tsotsar nipples ɗinta. Sake turo masa ta yi da kyau, a hankali ya yi ƙasa da hannun shi ya loma fingers ɗin shi cikin ƙasanta ya soma fingering ɗinta yadda za ta ji daɗi sosai. Bai zare fingers ɗin shi daga ƙasanta ba sai da ya ga alamun ta kai limit, sannan a hankali sai ya kamar zai zare sai ya sake tura. Haka ya rinka yi yana ci gaba da fingering ɗinta. Aisha kam kaɗan ya rage bata saki kuka ba don wani daɗi ta rinka ji. Hankali yake kiran sunanta, "Aisha, Aisha, are you enjoy it?" Lamshe idanunta ta yi ce, "Tell me, are you real enjoy?" Still hannunsa na kasanta yana ci gaba da fingering ɗinta. Zara hannuwan shi yayi daga kasanta, gaba ɗaya jikinta ya kama rawa har ta so ta bashi tausayi. A hankali ya soma raba jikinsa da nata, hannunsa ta kamo cikinta gam ta riƙe tana girgiza masa kai. Shi ma lumshe ido yayi ya tsaya yana kallon ta.
Ganin yanayin da ta shiga, lips ɗin shi na ƙasa yake cizawa a hankali. A ƙasar ransa ya ce, "Yau sai na ga ƙarshen taurin kan Fulani da muskilanci." Ya sake yin ƙoƙarin zara hannun shi cikin nata, ta jawo shi lu ya faɗo kanta, saboda shi ma gaba ɗaya jikinsa a mace yake, kuma ga tarin sha'awa. Rungume shi ta yi tsamtsam a jikinta tamkar wacce za a ƙwace mata shi. A hankali take sakin layi, "Abdallah, ina za ka ka bar ni? Please kar ka bar ni." Cikin wani wannan yanayin kaji ya kashe mata idonsa ɗaya. "To me zan miki?" Kasa magana ta yi. Cikin sarkewar murya ya ce, "Idan kina buƙatar wani abu ne, ki sanar min." Ta yi shiru. "Tell me please, I will handle it for you. I'm our property, right?" Ta lumshe tsumammin idanunta da ke tsuma zuciyar Abdullah. Sake jawo shi jikinta ta yi, tana goga masa kan nipples ɗinta a ƙirjin shi. A hankali take sake tayar masa da hankali, ya ɗan zare ta daga jikinsa, ya zuba wa siffar jikinta ido tun daga fuskar ta har zuwa dukiyar fulaninta. Nan ya ja birki ya tsaya yana musu wani irin kallo wanda ke sake tsima jikin Aisha. Ya sake tambayar ta abin da take da buƙata a gare shi. Ta sake yin shiru, ta ƙi yin magana. Dan Allah ya gani ba za ta iya fitowa fili da sanar da shi ba wai shi take buƙata, sai dai ta rinka girgiza masa kai. Tana ƙoƙarin sake shigewa jikinsa, wani abu da ya tsaya masa a makoshi ya haɗiye, sannan ya kai bakinsa ya tafko nonuwanta, ya so yi musu wani irin tsotsa, yayin da ɗayan hannunsa ke kan ɗayan breast ɗin yana aikin murzawa, yana sake kallon feeling ɗinta da yadda take sakin numfashi sama-sama. A tare suka rinka sakin haɗiyar zuciya. Ya kwantar da ita flat haɗe da yi mata rumfa, ya soma kiss ɗin ko'ina a jikinta har zuwa ƙasanta. Jin wani daɗi da ke kai kawo a sansar jikinta isa ta ɗan ware masa legs ɗinta. Hakan ya bawa Abdullah damar zura harshensa ciki yana lasar waje, yayin da ya sa hannun shi dukka ya ɗago bambam ɗinta haɗe da hips suka yi sama, ya rinka zura mata harshen ciki yana tsotsar ƙasanta da kyau yadda za ta ji daɗi sosai. Jikinta ya ɗauki rawar, "Wayyo Abdullah, daɗi, wayyo daɗi nake ji sosai." Aka kai Aisha kake jin na yi. Gaba ɗaya hannunta ta cusa cikin gashin kansa tana yamutsa gashin, tana jin wani son Abdullah na sake ratsa jikinta, yana shigar ta ko'ina. Ihun daɗi kawai take kiran sunan Abdullah, "Dan Allah Abdullah, kar ka bar ni, ina matuƙar son." Wayarsa da ta hau kiɗe ce ta katse Aisha daga furta abin da ke ranta. Ya share ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake tsotsanta, haka still kira ke sake shigowa. A hankali ta sa hannu ta ɗauki wayar, duk da idanunta a lumshe suke, bai hana ta gane mai kiran ba. Da sauri Abdullah ya fusge wayar, ya yi reject, ya jefar da wayar, ya ci gaba da abin da yake, har san da ya ji shi ma gab yake da yin release, sannan ya saita jijiyarsa ciki ƙasanta ya hau aiki bai ji bai gani, yayin da aka ci gaba da kiran wayarsa, shi kuma na ci gaba da haƙar matarsa. A hankali suke murda junansu. Hannunsa ya sa duka ya ɗago bambam sama yana sake shigarta da kyau. Sako-sako yake binta yana haƙarta, yayin da bakinsa ke kan nipples ɗinta yana tsotsar su. Ita da kanta ke sake taimaka masa wajen turo masa ƙasanta da kyau, don wani irin daɗi take ji yana shiga cikin brain ɗinta haɗe da bawa gangar jikinta damar circulating. Ta rasa me yasa yau take jin ta da wani irin ƙarfi. Ƙanƙame ta yayi da wani irin ƙarfi, ita ma ƙanƙame shi ta yi. Daidai lokacin da yake haƙarta da iya ƙarfinsa suka soma releasing a tare. Numfashi kawai Abdullah ke fitarwa yana kissing ɗinta ta ko'ina, ita ma tana kissing ɗin shi. Duk sun taru sun ruɗe junansu, sai numfashi suke. Daidai lokacin da kiran mami ya sake shigowa a karo na ba adadi. Aisha ta sa hannunta daidai inda Abdullah ya cillar da wayar. Lalubo wayar ta yi tana duba, wannan karan sunan mami ta gani, saɓanin ɗazu da ta ga Daddy ne ya kira. Abdullah bai ɗaga ta ba, ya ci gaba da haƙarta yana sauke numfashi. A hankali ta kai bakinta cikin kunnen shi ta ce, "Ana kira fa." Ya share ta yana sake kankame ta a jikinsa. A tsorata ta ce, "Mami ce fa." Cak Abdullah ya tsaya yana kallon fuskarta. Ta ɗaga masa kai ta ce, "Mami ce ke kira." A hankali ya bi wayar da kallo, sannan ya amsa yana dubawa, da gaske maminsa ce ke kira. Don haka ya sake bin kiran. Tana shiga mami ta ɗauka. "Ka zo yanzu, ina son ganin ka." Abinda ta faɗa kenan ta kashe wayar. Wani irin nishi ta ji ya saki wanda bata taɓa jin yayi shi ba. Ta kalle shi, idonsa ya kaɗa yayi jawur, bata ce komai ba. Ya ɗan saki fuskarsa a hankali ya ce, "Mami ke kira na, wai in je yanzu." Ya ɗan ɓoye damuwar da ya shiga. Ta sake kallon sa ya ce, "Kin san Daddy baya nan yanzu, sai ni Mai yiwuwa ko wani abu take so. Aisha ta girgiza masa kai. A hankali ya soma ƙoƙarin zara jijiyarsa daga jikinta har ya zare gaba ɗaya. Ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi. Ya sa hannu ya janye yana kallon kirjinta yadda suke a cike bam. Su ne abu na farko da ke fara tayar masa da hankali ko a cikin kaya ya kalle su, tamkar ita ta tsara wa kanta. Ya kai bakinsa ya tsotsa nipples ɗinta, sannan da ƙyar ya iya miƙewa ya ce, "Zan dan yi missing ɗin su kafin na dawo fa, amma dan Allah kar ki motsa daga haka, yanzu zan dawo, ba ni minti 30." Ya mai da boxers ɗin shi haɗe da zura doguwar rigarsa ya sumbace ta ya ce, "Na san ke ma still baki koshi da ni ba, kamar yadda ni ma baki ishe ni ba." Dan kiran nan daga mama ne. Ya fice da sauri ta bi shi da kallo. Yana da sauƙin hali, ko fushi yayi baya daɗewa. Ta lumshe tsamammin idanunta, a hankali ta furta, "I love you, Abdullah." Kalmar da kullum yake son ji daga gare ta kenan. Ta sake cewa, "And I will missing you too." Yana shiga falon mami sai da gaban sa yi wani irin faɗuwa, ganin ita da Mama Hafsa suke falon yasa a hankali ya raba kusa da maman sai ya zauna bisa kafet ya gaishe ta, amma sai me Mama Hafsa ce kawai ta amsa, don ita mami bai ji amsawarta ba. Shiru na dan wani lokaci sannan mami ta dube shi ta ce, "Abdullahi, burinka ya cika, ka auri yarinyar nan, ka ɗauke ta kun zagaya ko ina. A ƙarshe dai gashi kun dawo inda muke, hankalinka dai ya kwanta, ka aure ta." Mama Hafsa ta karɓa, ko ma dai menene na san zuwa yanzu ya gyara ta da cire kuɗinsa a kanta. Mami ta taɓa baki sannan ta ci gaba, "A wancan lokacin kun yi nasara gaida dadanka, na ba ku dama da lokacin kun yi yadda kuke so. Kun murɗe ni kan ɗiyar maƙiyata, sannan kuma ɗiyar matsiyata masu bin malaman soro. To a yau ina maka albashir, taku damar ta ƙare, don haka a yau ina sanar maka ni na saki wannan yarinyar da kake aure. Shaida kai nake nema daga gare ka." Abdullahi zaro ido waje yana kallon mami. Mama Hafsa karɓa da cewa, kuma dai me suke son samu sun dai samu, sai ta yi gaba ta bi wani tsuntsun banda kai wallahi. Abdullah ko mami ya zuba wa ido, ji yake tamkar wanda ya zaucewa ta zo masa. Mami ta miƙo masa takarda da biro, "A nan nake son ka bani shaidar sakinta. Idan baka rubuta ba a nan, wallahi ka ji na rantse sai dai ka zaɓi ko ni ko ita." Duk wata jijiya da ke jikin Abdullahi sai da suka daina aiki. Jikinsa na rawa ya ce, "Mami, ko me zaki yi min ki yi min, amma dan Allah kada ki raba ni da Aisha, ba zan iya wata rayuwa ba sai da ita." Ta ce shi da kansa ya san ya ƙara wa kanshi laifi a gurin mami saboda yadda ya faɗi maganar a raunane, gashi yadda ya nuna tamkar rabuwa da Aisha kamar fitar ransa ne. "Idan baka sani ba, zaka iya dafa Alƙur'ani akan Aisha asirce shi ne." Wata muguwar hararar da mami ta yi masa ita ta sa yi saurin yin shiru. Ta ce, "Na gode, har kai ka aure mace da za ta fi ni daraja kenan. To ka tabbatar idan har baka rubuta min sakin yarinyar nan yanzu ba, wallahi wallahi ba ni ba kai har duniya ta nade." To ga dai mami ta sake kunno kai da wani al'amarin mai rikitarwa da ban tsaro da saka zuciya rauni. Ko za ta yi nasarar raba wannan soyayyar da Allah kaɗai ya san ƙarshen ta? Ku dai ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance.